To jama'a, barkamu da wannan lokaci, ga labaran duniya taƙaice tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta ƙasa NAPTIP ta sanar da nasarar ceto wata yarinya 'yar shekara 2 da aka yi safarar ta tun a watan Fabrairun 2025 zuwa jihar Abia daga birnin tarayya Abuja. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce hukumar tsaro ta farin kaya DSS ne suka kama wanda ya yi safarar ta, inda ake zargin ya sayar da ita kan ₦100,000. NAPTIP ta ce ana zargin wanda ya safarar nata ya yi aiki da wasu ƙungiyoyin safarar mutane uku a Abuja. Kana ya sayar da ita a kan kuɗi ₦100,000. Hukumar ta ce tana ci gaba da bincike kan lamarin, inda ta yi kira ga iyayen yarinyar da 'yan uwanta da su hanzarta su tuntuɓe ta domin karɓar 'yarsu. Gwamnatin tarayya ta ce tana tattaunawa kan yadda za a dawo da 'yan ƙasar nan kimanin 15,000 da suka makale a ƙasashen Kamaru da Nijar da Chadi da sauran sassan duniya gida Najeriya cikin aminci. Kamfanin dillacin labarai na ƙasa nan ya ruwaito cewa shugaban hukumar kula da 'yanci rani da waɗanda suka rasa mahallansu, Tijjani Ahmad, ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai da ya gudana a jiya Juma'a. Ahmad ya bayyana cewa akwai aƙalla 'yan Najeriya miliyan 6 da suka rasa mahallansu a cikin ƙasar. Sannan akwai dubban 'yan gudun hijira 'yan Najeriya da ke rayuwa a sassan duniya. Dubban 'yan Najeriya da dama dai na tafiya ne wato domin yin cirani, musamman zuwa ƙasashen Turai domin neman rayuwa mai kyau. Sai dai akasari masu tafiyar sun ratsa ta wato Sahara ne da kuma ƙoƙarin bi ta teku domin tsallaka zuwa Turai. Mutane da dama ne ke mutuwa yayin wannan tafiya, wasu kuma idan sun je sukan makale su rasa wata madafa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC kan tsare tsohon ɗan majalisar wakilai ta tarayya Honorable Muhammad Gudaji Kazaure. A wani saƙo da ya wallafa shafinsa na X, Atiku ya kwatanta kama Kazaure da kuma tsare shi a matsayin saɓawa dokokin ƙasa. Atiku ya yi misali da labarin fitaccen ɗan gwagwarmayan nan Martins Vincent Otse, wanda aka fi sani da Very Dark Man, wanda EFCC ta kama amma ta sake shi bayan matsin lamba daga wajen al'ummar ƙasar nan. Ya ce ko da akwai abin da mutum ya aikata ko ya kamata a bi hanyar shari'a wajen gurfanar da shi, ba akasin haka ba. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin sojin Nijar ta haramta fitar da dabbobi daga ƙasar gabanin babbar sallah da ke ƙara karatowa, kamar yadda ma'aikatar cinikayya ta ƙasar ta bayyana. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin daƙile tashin gwauron zabi da farashin dabbobi ke yi a duk lokacin sallah. Ministan cinikayya na Nijar Abdullahi Saidu ya kuma ƙara da cewa babban dalilin ɗaukar wannan mataki na haramta fitar da shanu da raguna da awaki da raƙuma shine tabbatar da wadatar su a kasuwanni gabanin shagalin bikin sallah. Ministan ya ce tuni aka baiwa jami'an tsaro umarnin aiwatar da wannan doka da kuma daƙile duk wanda ya yi yunƙurin ƙaryata hakan. Da ƙarshe, an fara samun kwanciyar hankali jim kaɗan bayan tsagaita wuta tsakanin Indiya da ƙasar Pakistan bayan shafe kwanaki 4 suna faɗa da juna. Sai dai an bayyana cewa an cimma yarjejeniyar tsagaita wutar ne inda aka ji ƙarar ababen hawa na mintuna a yankin Kashmir. Bayan wannan tsagaita wuta, babban jami'in diflomasiyyar Ingila wato Indiya Vikram Misri ya shaida wa manema labarai cewa Pakistan ta karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, yayin da ita ma Pakistan din ta zargi Indiya da aikata makamancin haka. To labaran kenan tare da ni Fatima Alkasim Sufyan Kamanta. Za a iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta a kan Facebook, Instagram da YouTube, har ma da shafin nan na TikTok da X a kan JKD Media da kuma JKD Media_ domin samun waɗannan da ma wasu labaran. A kasance lafiya.